Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 7 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da bakwai wato da 5 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da kayan hira da 'yan jaridu ko yin wata wallafa akan shari'ar da ke gaban kotu. A hukuncin da kotun ta yanke a jiya Juma'a ƙarƙashin mai shari'a Binta Nyako, ta ce daga yanzu babu wani ɓangare da zai sake hira da 'yan jaridu akan saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun miƙa saƙon ta'aziyya bisa rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya miƙa saƙon ta'aziyyar a madadin gwamnonin ta cikin wata sanarwa. Ya ce rashin malamin ba iya jihar Bauchi kaɗai ya tsaya ba, har ma da ƙasa baki ɗaya bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen ilimi da neman zaman lafiya tsakanin al'umma. Kotun Ƙoli ta ƙasa ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi na amincewa da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa. A hukuncin da kotun ta yanke a jiya Juma'a mai kwamitin alƙalai biyar, ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ba ta da hurumin da za ta yanke hukunci akan baiwa Abure shugabancin na Labour. Shugabannin jam'iyyar SDP sun ja kunnen tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da dukkanin sabbin mambobin jam'iyyar da su ƙaurace wa sanya baki a cikin sha'anin shugabancin jam'iyyar. A wani taro da suka gudanar a birnin tarayya Abuja, sun bayyana cewa ya zama wajibi dukkan wanda ya shiga jam'iyyar ya bi tsarinta tare da kaucewa sanya wato sauya shugabancin jam'iyyar ko kuma tsarin da take kai. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka wani sufeton 'yan sanda ɗaya a lokacin da suka kai wani harin kwanton ɓauna a kwalejin horas da jami'an 'yan sanda da ke Gwoza a jihar Borno. Zagazola Makama mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a lokacin da jami'an suke gudanar da sintiri a ƙafa. Masu kallon mu duka-duka takaitattun labaran Matashiya kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu.